To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Alhamis wanda ya yi daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2024. Ga mu tare da Autan Kudawa, ɗan dambe daga ɓangaren kudu, wanda zai fafata dambe na ₦100,000 tsakaninsa da wato Manu Shagon Garkuwan Cindo, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallo, kun ji dai tattaunawar mu da Manu, inda ya ce shi wato ya ɗauki Autan Kudawa tamkar matarsa, domin ya masa kisa ɗai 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 har kisa takwas, da kisa tara ma ya ce mana ya yi wa Autan Kudawa. To amma ya zo ya ɗan rage ɗaya dai ya ce kisa takwas. To kuma ya lissafa mana kisan, ya maka biyu a ina, ya maka biyu a ina, ya maka uku a ina, ya maka ɗaya a ina ko?
To kun ga dai tabbacin dai ƙarya yake yi kenan.
To Autan Kudawa, Manu ya ce kisa takwas ya maka.
A ƙarya yake.
Gashi dambe ta ƙara haɗo ku da shi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Lahadi, damben ₦100,000. Sai dai wai mutane sun ce tun jiya sun ga alamar kana jin tsoron Manu.
Waye Manu?
Manu Shagon Garkuwan Cindo.
A'a.
Manu ƙanin Garkuwan Cindo fa.
To ni ai ko Garkuwar Cindo ma bana jin tsoro, ba ma Manu ba.
A haba.
Ai ko ni tun 2020 nake kama Garkuwar Cindo ma, ba ma Manu ba.
Eh.
2020 ma ina kama garkuwa, ba me Manu.
Ai Manu kuma ya ce kisa takwas ya maka.
To ku ba ku ji maganar ma da ya gaya muku, ai da tun da ya gaya muku nan ma kun san ƙarya ne, ya ce muku tara, ya ce muku takwas, ni kisa biyu ya mun.
Ya zo daga baya lissafi ne da ya ce takwas ya maka.
Ni kisa biyu ya mun.
Kisa biyu ne.
Ya yi mun ɗaya a nan garin, ya yi mun ɗaya a Kano.
To kai ka taɓa buge shi?
Ni ban taɓa buge Manu ba, sai dai a ɗauke shi a ƙwace shi.
Sai dai a ƙwace shi.
Ƙwace shi ake.
To ya ce ko kafa shi baka taɓa yi.
A ƙarya yake.
Eh.
Ƙarya yake. Kai fa ɗan jarida ne kuma kana gani gaban ka ake yi.
A'a, to ai ko ni ɗan jarida ne, abin da ka faɗa yanzu kai ba kana faɗan naka ba kai ma?
Eh.
Shi ma ya faɗi nasa. Ai abin da mutum ya faɗa ai shi zan amfani da shi.
To ƙarya yake.
Ko na gani ba zan ce a'a gashi naka kaza ba.
To Kawai dai duk wannan ma ba wai an kai ta da nesa ba, ga Lahadin nan ba dai.
Ka gane? Eh, ta haɗo ko?
Ta haɗo, kawai Allah ba mai rabo sa'a.
Wannan damben ta haɗo ku da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Yadda ya ce dai tsoron sa kake ji. Ya ce in ka ji shi ma a Kano, to kai Katsina kake. Idan ka ji shi kuma a Katsina, sai ka tsallake ka dawo Kano. In ya biyo ka ya zo Kano, sai ka tafi Maraban Nyanya. Idan ka ji shi a ya taho Maraban Nyanya, sai ka tsallake ka Lagos. Ko kuma in ka ga nogo nogo dai ba inda za a ce ta haɗa, sai ka ce baka da lafiya.
To ai ni tun da nake dambe ma ni ba mara kunya ɗan dambe da zai ce yana bi na gari ba. Wai ko ɗan dambe na gari wai ko in ƙi zuwa, wai ko kuma wai ɗan dambe in buge kan magari ka biyo ni, ni ba wannan mara kunyar ba wallahi. Ko kuma ɗan dambe a ce wurin yana gari wai ba zan zo ba, ba a ɗan damben nan ba har yanzu. To tsoron me zan ji, faɗuwa ko me?
Faɗuwa zuwa take ko?
To kuma ai zuwa take kuma ya bugewa ne, ni akwai ɗan dambe zan ji tsoro faɗuwa kuma ta zo ai kawai a faɗa a tashi.
Yanzu kana ganin Autan Kudawa.
Eh.
Na san kun taɓa yin dambe a nan Maraban Nyanya da Manu?
A nan mun taɓa yi mana, ya buge ni mana.
Guda nawa kuka dambe nawa kuka yi?
Ina ko mun yi dambe uku, dambe uku ne gaban ciyaman ma.
Ni na ce Ni abin da na ce Manu, na ce duk buge da yake cewa ya maka kafin ka goge.
Waye?
Eh, na ce kafin ka goge ne a dambe yake buge ka.
Waye kafin mu? To ai ni na koya ma dambe, yaushe ma ne ya fara dambe to?
Ka koya masa dambe kuma?
Yaushe ya fara dambe to?
Shi fa gado
Ko ma me, yaushe ya fara damben da gadon na Baro yake tura, ɗan dako ne.
Ƙanin Garba Takara.
Baro yake tura, mun san shi, yaushe ya fara damben.
To ko baro yake tura?
To mu zai gaya mana wai mu kafin mu goge yaushe ya fara damben.
A'a, ni nace kafin ka goge, ba shi ya ce kafin ka, ni ne nace.
To kai ma da ka faɗa ɗin ka yi kuskuren magana, mu gaban mu ya fara dambe, ƙarya yake.
A'a, wai abin da yasa wai buge kan da yake cewa ta buge.
Ni kisa biyu ya mun.
Sai ne nake cewa ai ko da ya buge ka kafin ka goge.
Eh, to gogewa kuma ta nawa? Gogewa ta nawa?
To Autan Kudawa, ga wannan damben ta haɗa ku. Ya kake za a yi ta ƙare?
A dambe lafiya lau.
Kai ne ko shi?
A ni ne bi iznillahi, yaushe wa?
Kana ganin za ka ɗauke? Kana Wannan ratayar ba?
In Allah ya yarda. Insha Allahu.
Wannan ratayar.
An dai shiga ba zai fita ba.
Wannan ratayar ɗan liti yake cewa ya fa shiga. Ya fa shiga, ba zai fita.
In dai shiga ba zai fita ba, bi iznillahi ba zai fita ba.
Allah.
Insha Allah ba zai fita ba wallahi.
Auta fa ai Manu fa yana da tafiya.
Zilliya? To ai ga ni dai ga ka gashi kuma ko? Kuma ga 'yan kallo masoya.
Sai dai an ce wai ko Autan ko ɗan yalan tula ma da ya shiga wannan ratayar taka da kyar ya fita.
Kuna ji kuna sauraro.
To ni dai ba fariya ba, duk ɗan damben da na rataye ko bai faɗi ba dai zai ji jiki ko waye kai. Sai dai kawai dai ƙaddara in ta zo min, yawwa, kawai in ƙaddara ta zo min ta faɗuwa na yadda ba komai. Shi dama wasa ne, duk mai yi dole a yi ne.
Wai Gurmaɗa sun ce, ina so zan ji ka kare kanka a wannan magana fa. Wai Gurmaɗa sun ce wai kai matsoraci. Wai kwata-kwata ma ba ka kama Gurmaɗa. Kai ka fi son ka kama Jamawa. Wai Gurmaɗa saboda idan ka kama Gurmaɗa, in ka buge Gurmaɗa sau ɗaya sun dinga bin ka kenan. Shi yasa wai tsoron ma kama Gurmaɗa kake. Me gaskiya wannan?
To ai ni da biyu ma na zo Maraba.
To me biyu?
Da biyu saboda Kudawa ba mu da yawa, duka mutum nawa ne a Maraba.
An ce Kudawa ma kun mutu.
In ka lissafa Jamawa, Jamawa suna da yawa, Gurmaɗa suna da yawa, Kudawa ba mu da yawa. To ni abin da ya sa na zo Maraba kenan. Su waye Gurmaɗa? Ni akwai wani ɗan ni fa so nake in buge ɗan uwanka ma ka kama ni. Saboda in laya ku gaba ɗaya.
Ka ce waye Gurmaɗa, kamar ya waye Gurmaɗa?
To su waye wani Gurmaɗa wanda zan ji tsoro a ce wai Gurmaɗa suna da yawa ko kuma in ka buge wannan sun dinga bin ka? Ai ni na fi so su dinga bin na dama.
To wai kuma an ce jiya an samu kuɗi har naira 100,000 kai 10,000 wai tsakaninka da Autan ƴar biyar. Kuma Autan ƴar biyar ya zo har ɗaga ma riga yake yi. Har ɗaga ma riga yake yana cewa ka tuɓe in ka isa. Yana ɗaga ma hannu yana girgiza maka hannu yana cewa ka tuɓe in ka isa.
To Banda abinka ɗan jarida, jiya fa na zo fa.
Kake cewa wai a'a.
A gajiye nake ɗan jarida. Ƙarfe nawa na zo gidan dambe? Eh. Kuma ko ni ko da dambe ko da kuɗi ko da ba kuɗi ni zan yi dambe tunda dambe ce ta kawo ni kuma ita ce sana'a.
Kun taɓa yin dambe da Autan ƴar biyar?
Duk wanda ya san da ita ya san ni, mun taɓa dambe da Autan ƴar biyar a Lagos.
Ko kisa ko babu?
Na taɓa biyo shi irin wannan haɗuwar da nake yi. Ka san ta ai. Ita ce eh.
Da ka ɗebo ta.
Wallahi. Amma ni ban da ita ba wani dambe da muka taɓa yi da shi.
Sau ɗaya kuka taɓa da shi a Lagos?
Eh.
To.
Kuma ina ga wannan damben ma an shekara wajen 3 ai.
To kana ganin da yiwuwar ƙila ta haɗa ku da shi a nan?
Dole ma za ta haɗa don ko yau ma ina sa ran yi.
Amma sai dai fa a jiya Gurmaɗa suna ta mana comment a comment section ɗinmu, suka ce wai in ka isa in kai dambe da Autan, in kai dambe da Manu, to kar ka gudu.
In je ina to?
Haka dai suka ce wai kar ka gudu.
Wai ya gudun je ina?
A to ni na sani a su suke faɗa fa Auta.
To ka tambaye su in je ina to, in na gudu ina zan je?
A wai ka gudu ka koma Kano.
In a'a.
Ko ka tsallake Katsina.
A'a.
Eh.
Ai ina nan har sati 3 ma.
Domin sun ce wai idan dai in ka gudu.
Eh.
In ka kuma ka san wannan bidiyon za mu sa, wai in suka ga ba su ganka ba.
Eh.
To in ka gudu Autan kuda Autan Yabi ya kore ka.
Haba. Haba. Su ma ai labari ne. Ai sun san ɗan damben da ake kora.
Ka san akwai masu gidajen ka.
Eh.
Irin su Alhaji Tanko suna sauraron firar.
Irin su Sarki Ɗan Isa.
Irin Sarki Ɗan Isa suna sauraron firar nan.
Eh.
Irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa duka suna sauraron firar nan ko? Eh, misali yanzu in suka kwana biyu sun lalube ka ba su ganka ba. Za su tafi maganar da muka yi da kai gaskiya ne. Ka cale.
Ai ba wani ɗan damben da zai sa ni in gudu ba. Na gaya ma an san irin ƴan damben da ake sa su gudu fa. Wai in gudun je ina? Wa zan gujewa?
Wai Autan Ƙarfe.
Wai Autan ƴar biyar? A'a ba.
Ɗan tashin Maraba mu.
Wai kai ni fa ni ne fa Autan Kudawa ne fa. Ni ne ƙaramin su, ni ne babban su.
Kana ganin kana nan?
Ai.
To yanzu dai Autan Kudawa. Tsakaninka da Manu Shagon Garkuwar da wanda yake alfaharin cewa ya maka kisa takwas ba fansa. Kisa takwas kamar yadda ya faɗa, kai kuma ka ce kisa biyu.
Ni kisa biyu
ya maka. Yanzu kana ganin
Ka ga ya koma maƙaryaci ma, ƙaryar kisa yake
kana ganin Autan Kudawa a wannan ladi ɗin za a zama 2-1 ne?
In Allah ya yarda. Insha Allah.
Ko kuma za a zama 1-8. Kuma za a zama 9 ba ko ɗaya.
Ka daina lissafin wani takwas tara da ya giya. Ka ji ai kuma da gudun magana kusan ƙarya ne. Ya ce muku takwas, ya ce muku tara.
Ka san Autan Kudawa mu 'yan jarida duk abin da mutum ya gaya mana shi za mu ɗauka mana. Ba ma ƙage.
In mana to kun gani?
Da ka faɗa shi za mu ɗauka masa.
Haka ne mana to ai To ai kun
ba za mu ƙara maka ba. Kamar yadda da kake cewa ɗin nan kai kisa biyu maka, kaga kisa biyun za mu sa.
Ni ita ya mun.
Kisa biyu.
Ni ba na ƙaryar kisa.
Kuma ya ce kisa tara, ai kisa tara, kai kisa takwas, kisa takwas za mu sa. Duk da cewa da ya ce tara amma ya ce ai ya tuno lissafin. Ya tuno lissafin takwas ne.
Ni kaga ni ba na ƙarya ban buge mutum in ce na buge shi ba, ba na yi. Kuma ba na ƙaryan cewa na ƙara mutum kisa. Kawai ni iya kisan da na ma ita na ma, in ban buge ka ba ban buge ka ba. Ai dambe ce tana yi da haka. To amma su ka rasa me yasa suke ƙaryar kisa, ko daɗi suke ji su ƙarya su ce sun yi kaza ba su yi ba. To ni ba na haka.
Autan Kudawa na kusa da na ƙarshe, na san wannan dambe ne wanda Hankalin 'yan kallo a wannan Ladi a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dambe ce ta naira 500,000, za a yi dambe huɗu. Damben farko akwai naka da Manu Shagon Garkuwan Cindo naira 100,000. Sai dambe na biyu akwai wato Isha Aike daga ɓangaren arewa da kuma wato Garkuwan Kurma. Sai dambe na uku tsakanin Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji daga ɓangaren kudu da kuma Dogo Mai Takwasara Dogon Ginga, shi ma dambe ne naira 100,000 daga ɓangaren Gurmada. Dambe na ƙarshe wanda za mu rufe 'yan kallo da shi a wannan rana ta Ladi shi ne damben Alhassan shagon garkuwan mai shagon Bahagon 'yan sanda, garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus da kuma Bahagon Zayyanu daga ɓangaren Kurma, shi ne dambe na naira 100,000. Kaga 500,000 kenan. Dambe ne na ƙara karrama mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule. Wanne albishir za ka yi wa Kudawa na duniya, ba wai na Najeriya kawai?
Albishir ɗin da zan musu kawai su daddaɓo su zo su taya mu da addu'a game da wannan wasa da za mu yi. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Ina muku fatan alkhairi, sai kun gan mu kawai kun ji mu.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari ku ranar Ladi a wannan gidan damben. Kuma kamar yadda muka gaya muku, dambe ne wanda za a fara tun safe. Bayan waɗannan dambe guda biyar akwai dambe na matasa wanda shi ma za a yi shi, wanda wannan dambe ne ba na kuɗi ba, amma dambe ne wanda zai biya. Don haka kada ka bari a tsare maka waje, kada ka bari ka kalla a waya, sai ka zo, sai kun zo masu kallo. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.